Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 48. Ahalin Aliko suka wayi gari da safiyar Laraba mai cike da alkhairi da albarka. Safiyar da ta zama sanadiyar buɗewa ƙofar farin ciki da arziki a gare su. Kamar wasa, Safiya ta wanda zazzaɓi da kasala, haka da ta sha magani ta kwanta, sai dai cikin dare ciwon ya kamarin da sai da suka dangana da asibiti. Inda bayan gwaje-gwaje Dr. Hassan bin Yakub ya tabbatar musu da samuwar ciki dan watanni 2 a jikinta. Allahu akbar kabiran. Ita ce kalmar da Abu ya furta lokaci ɗaya, hawa ya cika kwarmin idanuwansa, sai kawai ya juya ya rungume ƙanin nasa. Da kunya da farin ciki ya sanya ya gaza ko da ƙwaƙwaran motsi. A take a wajen Abu ya mallaka wa Safiya wani babban kamfaninsa wanda ke tsananin ji da shi a matsayin tukuncin wannan farin ciki da ta sanya su a yau. Lamarin da ya girgiza zukatan fashalolinta, musamman Oganiya Libabatu da ya korarta Aziza, wacce tuni ta sauya mata ra'ayi ta hanyar bayyana mata da asalin ɓoyayyar fuskarta, sannan ta sanar da ita manufarta na haɗa ta aure da Shamsu da kuma duk wani shirin da take da shi akan waɗannan ahali, wanda bokanta ya tabbatar mata da sai ta zagaye gidan da ahalinta jininta, ma'ana shi Mahayat, ta aura masa ƙanwata, wanda dama hakan burinta ne, sannan komai zai tafi yadda take buƙata. Shi kansa Dr. Hassan dan ƙararriyar mota ya basa ƙirar zamani mai manyan kuɗaɗe matsayin goron albishir. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Wannan rana ta zama rana ta musamman ga waɗannan ahali, wacce har abada ba za ta gushe a cikin tarihinsu ba. Safiya ta ga gata iya gata, ta ga tarairaya da kulawa, kusa rainon cikin da ta yi, za mu iya kiransa haɗin gwiwa da waɗannan ahali, komai sun ɗauke mata. Hatta da safin kwanakin cikin da ranar haihuwarsa, abu da yara aljannarsa da suka fi kowa nuna kulafushi da soyayya akan cikin sun fi ta sani. Antiliba, kamar yadda suke kiran Hajiya Lababatu, dukkanin su yaran ta haɗa ta runguma, ta zame musu jagora a tafiyar rayuwarsu. Ita ce ke tsaye kai da fata kan komai, har zuwa ranar da Allah ya sauke ta lafiya, inda ta haifi ɗanta kyakkyawan gaske mai kama da mahaifinsa kamar kwabo da kwabo. Ya salam. Faɗar irin murnar da aka yi a wannan rana ɓata lokaci ne. Tururuwar dangi gabas da yamma, kudu da arewa, ake zuwa yi musu barka har daga wasu ƙasashen abokanan kasuwancin abu. Domin cewa duk wanda bai masa murna ba, to baya ƙaunarsa. Mutanen Nijar ma dangin Malam Sulabuzu ta uwa da uba ba bar sa baya ba. Sai da kwashe kwana 3 ya ras ana shagalin suna, inda yaro ya ci sunan uban masu gida wato Aliyu. Irin tarin dukiyar da arzikin da jaririn na ya samu kaɗai ya isa ya shaida wa duniya, lallai ya ci sunan Aliko, wanda arziki a ƙashinsa yake. Idan na ce zan tsaya na zayyane muku irin gata wanda Aliyu Haidara, kamar yadda suke masa laƙabi, wato wannan dai halami ɗin namu yayin Fatima ya taso a ciki, zai ja mana labari, da haka ku kiyasta ku kwatanta a cikin zukatanku. Haidara Lamin na da shekara 1 Azima ta samu ciki, nan ma an yi murna ƙwarai da aniya, inda ta haifi ɗanta ita ma namiji, shi ma mai kamar mahaifinsa da alamu dai jininsa yana da ƙarfi sosai, shi ma nan jinjirin ya suna Salim. A ɓangaren Libabatu abubuwa sun ɗau zafi, kai ya ɗau caji, domin duk wani hanya da za ta bi domin ta fitar da Rahina ta gidan ta bi amma a banza. Babban tashin hankalinta yadda take hango wani irin ƙaƙƙarfar soyayya yarinyar a cikin idanuwan Attahir wanda ya kasa ɓoyuwa a idanun duniya saɓanin sauran matayensa da ya aura a baya. Abin da bata sani ba, mahaifin Rahinatu ya riga ya yi wa ‘yarsa garkuwa, ya tsima ta da laƙaninsa na jinin sarauta. Tana da tsari mai ƙarfi a jinin jikinta, wanda duk naci mai naci, duk muni da baƙin tsafi, duk mai tamaye sai dai gani daga nesa, amma ta yi masa mugun zara, duk kulafishi da baƙar zuciyarsa kuwa. Wannan bayanin da Libabat ta samu daga bokanta ya gigita ta sosai, domin kuwa gigicewar har ta soma bayyana a jikinta duk iya makircinta. Domin dai Rahinatu ta zume mata ƙadangaren bakin tolo, babu yadda ta iya da ita, hakan kuwa na matuƙar taɓa zuciyarta. Cikin wannan ƙaulin ne kuma ta ƙyalla ido ta hango ciki na biyu a jikin Safiya. Nan kuma ta nemi ƙara cewa Abu jajin ta isa gaban kafirin bokanta ta saka masa kuka, kuma tare da Aziza suka je ne ya bata zaɓi biyu. Ko dai ta yi duk yadda za ta yi, Hayat ya auri jininta ƙanwar Azima, ko kuma ta fara tsakaninsa da Safiya, ta sanya su nisanta da juna. Idan bata aikata ɗaya daga cikin waɗannan ba, to tabbas kwaɓarta na dab da yin ruwa. Nan take ta amince da zaɓi na biyu, domin ta san babu ta inda za ta iya sanya Hayat ya auri Azima a cikin wannan tsuku, domin ta daɗe tana gwada hakan amma babu nasara. Boka ya gaya mata zai yi mata aiki, amma aikin yana da sharaɗi kuma zaɓi biyu gare ta, duk wanda take so shi zai yi mata, da haka ta zaɓa. Na ɗaya, ko da ya raba tsakaninsu ta hanyar kashe Hayat ya bar Safiya ta haifi jinin jikinta, ta yi ta kaba ta samu namijinta ya aure, ko kuma ya haukatar da Safiya bayan ya shafe kwakwalwarta, ta manta komai a rayuwarta, sannan ya danne cikin jikinta ta yadda har abada babu mahalukin da ya isa ya tayar da shi komai ƙarfin tsafinsa. Sai ya kaɗa ta tare da ɗanta Haidara su Su shiga duniya, ta yadda labarinsu zai shafe a bakin duk wani mahaluki na duniya. Illa Hayat kaɗai da babu wanda ya isa ya cire Safiya daga cikin zuciyarsa, amma shi ma idan ta so ana iya yi masa fara'u ya bar ƙasar baki ɗaya, ta yadda duk juyin duniya ba zai dawo ba, sai da shigo da gawarsa. Shiru Hajiya Lubabatu ta yi tana nazari, idan ta kashe Hayat a yanzu ba ta da riba komai. Safiya za ta haifi cikin jikinta, za a kwashe dukiyarsa a mallaka mata ita da 'ya'yanta. Kenan wataƙila a aura Shamsu, kenan tsugunna bata ƙare ba. Shi ko zaɓi na biyu, idan aka rasa Safiya, sana a kulle bakunan jama'a, dole ko ba jima ko ba daɗe za a buƙaci Hayat ya yi aure, balle ma da irin halittarsa, ta sa amma ba zai ɗau dogon lokaci ba. Sai kawai ta aura masa Azima ta ƙarasa aiwatar da ƙudurinta. Idan kuma hakan ta ga zai gagara, sai kawai ta kaɗa shi ya bar ƙasar. Don haka ba tare da wani dogon tunani ba, ta ce ta amince da zaɓi na biyu. Boka ya zane-zanensa ya gudanar da al'amuran tsafinsa, sannan ya gaya mata sharaɗin aikin. Yadda aljan da ya wakilta kan aikin ya bayar, cewa duk da Safiya ta haɗu da Hayat har idanuwan suka sarƙe cikin na juna, to asirin zai karye, sannan ita za ta haukace, hauka na har abada, sannan za ta tona wa kanta asiri da bakinta. Hankali Aziza yi bala'in tashi da jin wannan sharaɗi, amma ita Hajiya Lubabatu da yake zuciyarta a bushe yake ko ɗar bata ji ba, ta ce ta amince. Aziza da take kusa da ita ta riƙe hannunta da ƙarfi suka kalli juna, ta girgiza mata kai, amma Hajiya Luba ta maka mata harara. A hanyar ta dawowa ta kalli Aziza da ke tashar bakoka ta saki murmushi tare da cewa, yaro yaro ne, ko da kuwa sarki ne. Aziza, da kin sai da zuciyata ta bushe, da biki asara hawayenki a kaina ba. Wallahi, wallahi, wallahi ko zan tafi tsirara a duniya. Na yi rantsuwa babu mutum da ta isa ta zo ta haihuwa cikin wannan gida, sai wacce na so na yarje mata kamar dai ke. Ta ci gaba da kora mata kyakkyawan gargaɗi mai tsoratarwa da irin mummunan hukuncin da za ta ɗauka a kanta, wanda sai ya fi na Safiya muni, muddin ta yi yunƙurin juya mata baya ko saba alƙawarin da ta ɗaukar mata. Ko da ta hanyar yi mata musu ne akan duk wani umarni da ta bata. A daren wannan rana ta aiwatar da dukkanin abin da boka ya ce ta yi, sannan ta baiwa Aziza ruwa a cikin ƙwarya, ta umarce ta ta ji har ɗin Safiya ta kira sunanta, ta tabbatar ta amsa sannan ta watsa mata wannan ruwa a fuska. Kuka Aziza ta sanya mata, ta durƙusa tana roƙonta, tana faɗa mata cewa ba za ta iya ba, amma Lubabatu babu tausayi. Ta kalle ta a kausashi ta ja dogon rantsuwa, ta ce muddin bata aiwatar da wannan aiki ba, sai ta raba ta da Shamsu da ɗanta, kai ma da duniya baki ɗayanta. Da wannan ta ribace ta, ta tashi ta amshi ƙwarya ta nufi faɗin Safiya. A tsakiyar falon ta tsaya ta ƙwala mata kira. Safiya da ke a kicin ta gama dafa Haidara indomi, ta amsa tare da fitowa ta nufo ta da murmushi a fuskarta. Tana isowa Aziza ta rintsa ido, sannan ta watsa mata wannan ruwa kamar yadda aka umarce ta. Wani gigitaccen ƙara Safiya ta saki, saboda kanta da ya sara mata lokaci guda, kafin ta sulale a wajen ta kwanta a ƙasa. Ganin haka ya sanya Aziza ficewa da sauri tana rizga kuka. Daga wannan kwanciyar ne Safiya bata sake tana kowace ce ita ba bayan shekaru 28. Ana tsaka da wannan jimami bayan kwana 3 da faruwa haka, Hayat ya ji ƙasa gaba ɗaya ta koma masa sama a ƙasa. Ya ji kamar ana hura masa wuta a cikin zuciyarsa. Ya ji ba zai iya zama a Najeriya ba matsawar babu Safiya kusa da shi. Ba tare da sallama ko shawara da kowa ba, ya tattara ya bar ƙasar, wanda babu wanda ya kuma jin ɗuriyarsa cikin 'yan uwansa sai a yau. Banda Dr. Abdul, babu wanda ya san yana a raye ko a mace. Faruwar wannan lamari ya sa Hajiya Lubabatu ta zaci ta ci riba, ba ta san cewa ta kashe maciji ba ne ba tare da ta sare masa kai ba. Domin ko shekara 3 ba a rufe da ɓacewar Safiya ba, ciki ya bayyana a jikin Rahinatu, wanda shine cikin da aka haifi Joy, wanda a ranar da ta zo duniya, Dr. Hassan, wanda Hajiya Lubabatu ta haɗa kai da shi, ya yi wa Rahinatu allura da za ta mutu, wanda bai bar wani alamu na zargi ba, inda ya siyar da Joy, wacce ita ma kashe ta ta ce yayi wa budurwarsa Mom Alice. Sannan shi kuma ya canza masa da gawa wata jinjira, wanda ita ma Safiya a cikin gidan Mamman Kura, daidai wannan gabar ne aka yi nasarar tayar da kwantaccen cikin jikinta, inda ta haifi Fatima kafin a ɗaura mata aure da Alhaji Hassan. A taƙaice dai, wannan shine abin da ya faru, wanda Hajiya Lubabatu ita ce silar komai. Joy da Alamin da Fatima cousin ne. Alamin da Fatima ‘'ya'yan Haidara ne da Safiya, wacce ita ce Ummi. Asalin sunan Alamin Aliyu ne ba Alamin ba. Ita kuma Ummi sunanta na asali Safiya ba Bilkisu ba, kamar yadda ta sanarwa Al-Hussein. Joy kuma ‘'yar Atahir ce Abu da Rahinatu, ‘'yar gidan abokin Lamido da ya aura masa. Da fatan kun fahimta. To, yanzu bari mu koma cikin labarin mu gadan-gadan. Ci gaban labari. Da matsanancin kuka Hajiya Aziza ta gama bayar da labarin, ta ji gaba da faɗin. Wallahi tallahi ban aikata da sa raina ba. Tirsasa ni yaya Luba ta yi, tare da yi min barazana akan abin da ba zan iya jurewa ba. A shekarun Ina da matuƙar rauni ga kuma ƙuruciya, amma wallahi daidai da yini guda rana ba ta taɓa fitowa ta gabas ta faɗi ta yamma ba tana da Safiya da Hayat ba, na yi addu'ar Allah ya bayyana su ba. Ta ja jikinta daga gaban Abu ta sake koma gaban Ummi ta zube gwiwoyinta. Sai dai ta kasa ci gaba da magana saboda kukanta da ya tsananta. Abu bawan Allah, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, kana kallon fuskarsa ka san yana cikin mawuyacin yanayi. Abin da yake ji a jikinsa ya tabbatar masa da jininsa na dab da hawa. Abu biyu ne suka zo masa a bazata, bazatan da bai taɓa ji ko gani irinsa a zahirin rayuwa ba, sai dai ko a fina-finai ko labaran hikaya. Haƙiƙa Lubabatu ta shayar da shi mamaki maɗaukakiya, ta saka ya ƙara jin tsoron Allah da duniya da duk wani abu da ya shafe ta. Haƙiƙa ta yi wasa da rayuwarsa, ta zalunce shi, irin zaluncin da yake ganin da hukuncin da zai ɗauka a kanta ba zai taɓa fanshewa ba, ko da kuwa wuƙa zai ɗauka da hannunsa ya daɓa mata a ƙahon zuciya ya kashe ta har lahira. Tunawa da hinarsa ya sa ya ji wani kuka mai ɗaci ya taso masa daga can ƙasan zuciyarsa. Da sauri ya dukar da kai ya dafe fuskarsa da tafukan hannuwansa. Hakan ya baiwa zafafan hawayen damar sauka a kansu. Cikin dabara ba tare da kowa ya kula da hakan ba. Jin mutuwar Rahina yake sabo fila zuciyarsa har ma fiye da lokacin da mutuwar ta riske sa a baya. Alamin da Fatima wani irin yanayi suke jin kansu wanda baki yayi kaɗan ya fasalta. Gaba ɗayansu da wani irin kallo suke bin Barista Hayatuddin, wanda kana ganin kallon kasan kallon matsanancin yunwa ne haɗi da marari na son ganin mahaifinsa shekaru aru-aru. Kasa jurewa Fatima ta yi kasancewar ta mace kuma mai rauni. Rarrafawa ta ta shige jikinsa tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka da shaƙaƙƙiyar muryarta wacce ke gauraye da aman kuka ta fara cewa, "Babana, mahaifina, ashe wata rana zan ganka a rayuwata, zan san ya ka idanuwana. Wayyo Allah na, yau mafarkina ya tabbata ni Fatima. Allahu akbar, Allah ina yi maka godiya." Ganin haka ya sanya Alamin da shauƙin abin ke ɗibarsa ya kasa daurewa shi ma. Sai kawai ya ƙarasa wajen da sauri ya haɗe Fatima da mahaifin nasu. Ya rungume ciki da shauƙi, hawaye yana sulalawa daga cikin rinanin idanuwansa. Take hankalin kowa ya yi kansu. Da yawa sai lokacin suka kula da wanzuwar Fatima a falon, har da shi kansa Hayat ɗin. Yadda ya daskare da mamaki, har kafitan mutanen wajen ma suka shiga ɗimuwa. Da sauri ya ɗago su daga jikinsa yana mai bin fuskar Fatima da kallo cikin tsananin ruɗani. Sai kuma ya kai dubansa ga Ummi. Ya yi mata tambaya da idanuwa wanda ita kaɗai ta fahimta. Murmushi ta saka masa kafin ta lumshe idanuwanta, alamun amsan tambayar da ya yi mata. Sai kawai ya fashe da kuka tare da haɗe yaran gaba ɗaya ya rungume su. Duk Ummi suka zuba wa ido alamun neman ƙarin bayani. Ita ma bata wani ja musu rai ba, nan ta gyara zama ta shiga basu labarin rayuwarta bayan barin ta gida, tun daga wanda Alhussein ya bata ne da ya tsince ta, da halin da take ciki na hauka bayan dawo ta hayyacinta, har zuwa kan bayyana cikin Fatima. Gwagwarmaya da ƙalubalen ta fuskanta da ahalin Mamman Kura akan cikin. Karamcin da Alhussein ya yi na karɓar cikin Fatima a matsayin nasa har zuwa haihuwarta, sunan da ya zaɓa mata da kuma auren da aka ɗaura musu a ranar da ta haihu, zuwa sakin da mahaifiyarsa ta sanya yi mata a ranar duka, kai komai ma bata rage musu ba, har zuwa irin rabuwar da suka yi. Mutuwar da har yanzu da ta dawo hayyacinta ta san wace ce ita, bata daina jinta a cikin bangon zuciyarta ba. Rayuwarsu bayan barin gidan Mamman Kura, irin ƙalubale da tsangwama da ta fuskanta a wajen jama'a akan zargin da suke yi mata na inda ta samo yara, sheganta mata su da shari kala-kala da aka dinga yi mata, haɗuwar Joy da Fatima, irin shakuwa da soyayya mai ban al'ajabi da suke yi wa juna, kutsowa Amira cikin rayuwar Alamin da dalilin fasa auren su, labarin soyayyarsa da Joy na yi abin da ta sani, guduwarsu da taimakonta, irin dambarwar da ya faru bayan tafiyar tasu, kai har zuwa yau babu abin da ta manta bata faɗa ba, sai da wanda Allah bai nufa ba. Ta ɗaura da cewa, ban san Joy ba, kuma bata kasance musulma mabiya addini na ba, amma na ji ta a jikina tun daga ranar da na fara ɗora idanuwana a kanta. Na sha fada fili da baɗin cewa haɗuwar Fatima da Joy haɗin Allah ne, wanda shi kaɗai ya san abin da ya ƙulle a cikin lamarin. Ƙulluwar soyayya tsakaninta da amintacce shine abin da ya ƙara bani tabbacin cewa tabbas ita ɗin alkhairi ce a cikin rayuwarmu ni da Alina. Na jima da ji a jikina cewa a dalilinta wani haske zai bayyana a cikin rayuwarmu wanda ya daɗe da risashewa. Allahu akbar, lalle Allah mabuwayi ne kuma gagar misali. Ashe ita ɗin jinin Rahina ta ce, ita ɗin jinin abuna ne, su ɗin jini iri ɗaya ne ke gudana a cikin jikunan su, su ɗin tsatso guda ne. Haƙiƙa jini ya fi ruwa kauri, Allah shi ne Allah. Labarin Ummi ya raunata zukata, ya haifar da kwaranyar ruwa mai ɗumi daga idanuwan duk wani mai sauraron ta, sannan ya wanzar da wani shauƙi a zukata musamman ga mutane uku, wato Fatima, Joy da kuma Alamin. A daidai wannan lokacin, jami'an tsaron da Alhaji Shamsu ya kira ba tare da sanin kowa ba, suka sawo kai cikin falon.
Alhaji Shamsu ya miƙe ya tarbe su tare da nuna musu Hajiya Lababatu da Aziza, ya ce, "Arrest them, su ne waɗannan." Nan take kuwa suka naɗe hannun Hajiya Aziza da kuma Hajiya Lababatu da already take a ɗaure, suka tasa su. Hajiya Aziza tana kuka tana miƙa yayarta hannu. Salim dukar da kai ya fashe da kuka. Ita kofiya miƙewa ta za ta bi su. Mahaifinta ya fisgo ta baya, nan ta zube a wajen tana rizga kuka. Daidai lokacin kuma jami'an tsaron da ke da alhakin wucewa da su Mom suka tasa su domin lokacin da suka ɗiba musu ya ƙare. Kururuwa Mom ke yi tana kiran sunan Papa da Joy. Rintsa idanuwa Papa yana jin numfashinsa da ke sarƙe masa da ƙyar. Joy kam sautin kukanta ne ya ƙaru. Ta kife kanta a cinyar Papa ta kasa kallon Mom. Babu abin da yake yawo a cikin ƙwaƙwalwarta sai kisan gillar da aka yi wa mahaifiyarta. Shi ne babban abin da ya mata tsayuwar mashi a ƙahon zuciya. Tana ji a ranta ko za ta yafe komai banda wannan zunubin. Bayan tafiya da su Mom, Abu ya gyaran murya ya buƙaci duk su bashi hankulansu. Nasiha ce ya shiga yi mai ratsa jiki akan tsoron Allah da tsarkake zuciya da imani da ƙaddara. Ya ɗaura da kwantar musu da hankali cikin hikima tare da godiya ga Allah da ya sake haɗa masa kan ahalinsa baki ɗaya a lokacin da bai yi zato ba. Ya ƙare da yin godiya, jinjina da godiya ga gwarzo kuma zuƙaƙurin amini na ƙwarai, wato Dr. Abdulhadi. Dr. Abdul ya yi murmushi, ya yi godiya, sannan kuma ya gabatar musu da Aliyu da alaƙarsa da Alamin, da irin taimako da gudunmawar da ya bayar, wanda wani abin sai a lokacin Alamin ke jin su. Ya ba su labarin yadda ya haɗu da Hayat a ƙasar London matsayin barista, bayan kwashe sama da shekaru 20 ana cigiyarsa babu amo babu labari. Roƙon da ya yi masa akan ya zo su koma gida, amma ya ƙi saboda rashin Safiya, tare da jaddada masa matsawar babu Safiya shi kan ba zai taɓa zuwa Najeriya ba sai da shigar da gawarsa, wanda a nan ne Dr. Abdul ɗin ya ɗauka masa alƙawarin nema masa su a faɗin Najeriya muddin suna a raye. Da yake niyyarsa mai kyau ce, yana zaune a ofis ɗinsa Allah ya jefa masa Alamin, wanda a kallon farko ya hango abokin Hayat a shekarun ƙuruciya a jikin yaron saboda tsananin kamanceceniyarsu. Jin larurar da ke tafe da yaron ya sa a take a wajen ya tabbatar da cewa shi ɗin jinin Hayat da Safiya ne. Bayan sauraron labari daga bakin dakta, Alhaji Shamsuddin ya rufe musu taro da addu'a saboda gabatowar magariba. A nan cikin masallacin da ke cikin kotun, mazan suka yi sallah, matan kuma suka yi a falo. Bayan sun idar, Salim ne ya shigo ya ce su fito za su tafi. Ummi, Fatima, Joy, Fiya da ƙannenta biyu suka fito a nan haraba wajen suka tadda Sabo tare da Papa, Mr. William, har ma da John da suka zo ɗaukan Papan. Umarni Abu ya ba su da su shiga motoci. Nokewa Joy ta yi ta ki shiga. Fatima da ke jiran shigowarta ta ɗago ta kalle ta. Da ido ta yi mata alamun shigo mana. Sai ta girgiza mata kai tare da wucewa da gudu ta isa wajen papanta. Sai ganin ta Sabu suka yi a gabansu. Kafin su ce mata komai ta kamo hannun Papa tare da cewa, "Zan je tare da kai Papa, ba zan iya bin su ba." Janyo ta Papa ya rungume yana shafa kanta. Sai ga hawaye yana bin fuskarsa, shi kaɗai sai irin fargabar da zuciyarsa ke ciki na rabuwa da Joy. Dauriya kawai yake yi, amma yana da tabbacin muddin ta tafi ta bar sa, dama daga nan sai da wuce da shi asibiti, wataƙila kuma ciwon ajalinsa kenan. Amma kuma duk da haka baya jin zai hana ta bin mahaifinta, domin yana da tabbacin shi ma yana da ƙishirwarta kamar yadda shi ma yake da shi, wataƙila har ma fiye da nasa. Da ƙyar ya iya buɗe baki, murya a sanye ce, "No princess, go with your family." Girgiza kai ta yi sai kuma ta saka masa kuka. Ba ƙaramin tausayi suka baiwa kowa da ke wajen ba. "It's okay, ku tafi tare kawai. Za mu haƙura da tafiya yau ɗin sai gobe." Abu da ke jin zuciyarsa na ɗan zafi saboda kukan da take yi ya faɗa. Wani ajiyar zuciya Papa ya saki mai nauyi. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta tsaya cak daga rawar da take yi masa. Wannan hukunci na Abu ya yi wa Ummi daɗi. Dama ko ba su ci za a kwana ba. Tana da niyyar yin magana akan a barta a nan tukunna. Akwai abin da take son ƙarasawa don ta samu ta yi sallama da abokanan arziki kuma ta tattara kayanta a tsanake. Duk da kuwa yadda zuciya take a zazzalarta akan ta je ta ga mahaifinta wanda Abu ya shaida mata ya koma ƙasarsa ta haihuwa shekaru 3 da suka wuce, sai dai bai ce mata ga dalili ba bayan tabbatar mata da lafiyarsa da ya yi. Hotel mai kyau da tsaro a biye umarnin abinci ko musu, amma Papa ya hana, ya ce sai dai su kwana a gidansa tunda duk an zama ɗaya. Abu bai so ba saboda bambancin addinin da ke tsakaninsu, amma baya so Papa ya ji babu daɗi. Dole ya godiya da karamci ya nuna farin ciki. Jin haka ya sa Ummi ta nemi alfarma zuwa gidanta domin za ta fi sakewa can ɗin. Kasancewa unguwar kusan guda ne, a ƙofar gida aka sauke Ummi. Dukkanin ɗan ƙofar gidan suke yi, zuciyoyinsu babu daɗi, musamman barista Hayatuddin. A firgice ya ɗauke ƙwalla ya rintse ido, yana jin wani irin so da tausayin iyalin nasa na huda masa zuciya. Bayan sun tafi, gidan Mama Amira ta shiga ta sanarwa Mama dawowarta.
Aisha ce ta biyo ta, ta buɗe mata gidan, sannan ta shiga ta taya ta share falo, duk da dama ko ina fes yake. Yadda ta fita ta bar shi da safe, sai ɗan ƙura da ba za a rasa ba. Aisha ta fita ta koma gida, sai ga ta da kulan abinci da ruwan sanyi har da zoɓo, in ji mama. Sai da ta yi alwala ta yi sallar isha'i, ta daɗe tana addu'o'i tare da yi wa Ubangiji godiya da kirari, sannan ta jawo kula domin ta ci abinci. Domin kuwa tunkun da Fatima ta tirsata ta ta kurɓa a tsaye da safe kafin su wuce kotu, shine har yanzu a cikinta. Kai, ba ta tunanin cikinsu akwai wanda ya ci wani abu ma a wajen. Lallai wani lamari ya fi gaban kwatance. Yau jinta take yi wata iri kamar ba Ummi ba. Gidan ma kansa ganin sa take yi kamar ba gidan nan da ta kwashe shekaru sama da 20 a cikinsa ba. Tana gwagwarmayar rayuwa a cikin shi. Duk da irin haɗuwa da lafiyayyen tuwon farin shinkafa, miyar waken da ya ji busasshen kifi yayi, da kuma tarin yunwa da ta tara, bata iya zagewa ta ci ba. Sama-sama ta taba shi ta ture shi gefe. Zoɓon ne ma ta sha sosai. Ta ɗan gida ta limshe ido. Take tunanin rayuwarta na baya ya shiga dawo mata filla-filla. Tun daga yarintarta har zuwa iya inda za ta iya tunawa. Wani abin idan ta tuna sai ta yi murmushi, wani ko ba ta sanin hawaye na zubo mata. Ringin ɗin wayarta ne dawo da ita cikin hayyacinta. Ta share fuskarta kafin ta miƙe jiki a sanye. Ta ɗauki wayar da ke kusa da TV ta ɗaga da sallama. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan lamari zai ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.